Yaya halayenmu zai zama ga waɗansu Kiristan da muke yin addu'a tare? A cikin Matta ɗin nan, wannan aya kamun nan, aya Sura 18 aya 19 ya ce idan muka taru, mu da muke masu bi Kirista, komai bambancin ɗarikanmu, ruhunmu ya zo ɗaya, ruhunmu ya yi muwafaka da juna, ba wani na wani roƙon, wani ba abin da yake roƙo ba shi yake so ba, a'a, za mu taru mu yi muwafaka, muwafaka wato yarjejeniya cewa ga abin da fa za mu yi roƙo a kai. To in mun yi muwafaka, muka yi wannan yarjejeniya a nan duniya muna addu'a, ya ce abin da muka roƙa dukka zai amsa, shi ne muwafaka. A Matta 18 aya 19, wato hankalinmu ya zo ɗaya. Saboda wane ne za mu fara yin addu'a? Saboda su wane ne ya kamata mu yi addu'a? Duk mai bi ya kamata ya yi addu'a saboda kowa, kowa, ba mai bi kaɗai ba, ko mara bangaskiya idan yana cikin matsala. Ɗawainiyar mai bi ne ya ɗauka a cikin addu'a, da kuma ɗan uwa wanda yake cikin matsala, ɗawainiyar mai bi ne ya ɗauki wannan ɗawainiyar ya yi addu'a saboda shi, ko maƙwabci, saboda kowa. Sannan na biyu ya ce mu yi addu'a sabili da hukuma. Mu yi addu'a duka masu da suke mulki, wato a hukuma. A cikin littafin Timotawus ɗin Sura 2, Timotawus ta fari Sura 2 aya 1 da 2 ya ce mu yi addu'a saboda hukuma waɗanda suna mulkinmu. Hakkinmu ne mu yi addu'a sabili da su, domin me? Domin Ubangiji Allah ya ba su tsoronsa a zuciyarsu, su yi aiki cikin daidaita, su kula da talakawa, ba wai mu yi gunaguni ba. In mun musu addu'a, Ubangiji ya san yadda zai sarrafa zuciyarsu, ba gunaguni ba, a'a. Sannan ya ce idan mun yi addu'a domin hukuma, za mu samu salama, don ya ba su ikon da za su riƙe duka su tafiyar da sarautar da suke bisa kowa, domin Allah ne yake bin su kansu da suke kan kowa ɗin. Mu samu salama, mu samu natsuwa. Sannan akwai salama, mu sami natsuwa a cikin ibadarmu da muke yi, domin hakkinsu ne su kula da salamarmu, shi sa dole mu yi addu'a saboda hukuma. Ga wata tambaya ta ce, wace shawara Bulus ya bayar na yadda za mu yi da jikinmu lokacin addu'a? Lokacin da muke addu'a, akwai yadda za mu yi da jikunanmu. Waɗansu za su yi addu'a ko a durƙushe, waɗanda ke addu'a a durƙushe suna ruku'u, suna sujada, waɗanda ma suna tsaye, ya ce waɗanda ke tsaye maza za su tada hannayensu sama, wato ka nuna ka sadakar wa Ubangiji komai. Kuma mu yi addu'a ban da fushi, mu yi addu'a ban da jayayya, don addu'a fushi a gaban Allah, a'a, bai zuwa ko'ina. Eh, ya ce haka nan za mu yi da jikinmu, ko a durƙushe ko a tsaye, ko mu miƙa hannayenmu, mu kawar da fushi, mu kawar da jayayya. Ya ce cikin tunaninmu waɗanne halaye ne ya kamata mu lura da su sa'an da muke yin addu'a? A cikin littafin Timotawus ta fari Sura 2 aya 8, maganar Allah ta ce, Kada a yi addu'a nan ya sake nanata, kada mu yi addu'a da fushi. Fushi kake da Allah? A'a, ban da fushi, amma cikin godiya, ka danƙa masa komai, ban da fushi. Sannan kada ka yi jayayya, amma mu yi muwafaka. Abin da Ubangiji ya sa mana a gabanmu, sannan ya ce, menene sakamakon amsar addu'anmu da kuma ka'idodin da ya ba mu, shi ne muka fara da shi a cikin Yahaya, Bisharar Yahaya Sura 15 aya 7. Sakamakon addu'a idan muna zaune a cikin Ubangiji, wato kai mai bi ne, idan kuma zantatukan Ubangiji na zaune a cikinka, wato maganarsa, don maganarsa fitila ce, maganarsa kuma haske ne. Mu zauna cikin biyayyar maganarsa, ya ce mana ko menene da muka roƙa, to za a yi mana shi. Shi ne sakamakon addu'ar kenan. Don haka a koyaushe mu zauna cikin kamalta, kamilai, in kai kamili, Ubangiji ba zai ƙi addu'arka ba, ba zai kasa amsawa ba, zai yi. Maganar Allah da muka ji kenan. Ubangiji ya taimake mu mu aikata nufinsa a cikin sunan Yesu. Bari mu yi godiya. Allah Ubanmu na sama maɗaukaki, a cikin sunan Yesu Kiristi, maganarka muka karanta, mun gode domin alkawarin da ka yi, don kai mai faɗa da cikawa ne. Ka taimake mu mu bi ka'idodin wani lokacin da za mu yi addu'o'inmu. Muna roƙonka ya Ruhu Mai Tsarki, ka taimake mu mu zama da tsaftar zuciya, mu kuma yi addu'o'i lokacin da ya kamata. Ka ba mu ikon yin addu'a kuma ba domin kanmu kaɗai ba, domin mu ɗauki ɗawainiyar waɗansu da suke ɗawainiyarsu na kanmu. Mun gode maka domin maganarka da muka ji. Mun gode domin ka amsa alkawarinka kenan. A cikin sunan Yesu Kiristi mai cetonmu. Amin. Nan za mu dakatar da maganarmu. Ina muku godiya domin sauraron da kuka yi. Ina muku godiya don haƙuri da kuka yi da ni cikin lafazina. Ina gode muku. Zuwa nan gaba akwai wata darasin da za mu ɗauka, amma kamun nan bari mu ɗan shaƙata. Ubangiji ya bishe mu. Amin.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihu